Isra'ilawa na ƙarshe da Hamas ta saki sun isa Isra'ila gabanin taron ƙasa da ƙasa kan makomar Gaza da za a yi a Masar. Hukumar leƙen asirin Jamus ta yi gargaɗi a game da barazanar hatsarin rikicin soji tsakanin nata da Rasha. Tsohon shugaban Faransa Sarkozy zai san makomarsa a yau bayan yanke masa hukuncin ɗauri a gidan yari. Rukunin Isra'ilawa na ƙarshe da Hamas ta yi garkuwa da su a zirin Gaza sun isa Isra'ila a Litinin ɗinnan domin musayarsu da fursunonin Falasɗinu gabanin taron ƙasa da ƙasa da za a yi a Masar kan makomar yankin Falasɗinu a rana ta huɗu da fara aiki da yarjejeniyar tsagaita wuta. Sanarwar sakin Isra'ilawan 20 da ransu ta janyo murna marar iyaka a dandalin da aka ware domin mutanen da Hamas ta yi garkuwa da su a birnin Tel Aviv, inda dubban jama'a suka taru domin tarbar su. A gefe guda, motocin bas da dama shaƙe da fursunonin Falasɗinu sama da 2,000 da Isra'ila ta saki sun isa birnin Ramallah da ke gabar yamma da kogin Jordan da ke ƙarƙashin mamaya, inda dubban jama'a suka taru domin yin murna. Shugaban Amurka Donald Trump ya isa Tel Aviv a safiyar yau domin shaida lamarin, inda ya samu tarba ta ban girma daga ministocin Isra'ila, inda Firaminista Benjamin Netanyahu ya bayyana shi a matsayin babban masoyin Isra'ilar. A nan kuma shugaban na Amurka Donald Trump ya ce an ɗora ɗan ba na sabon tarihi a yankin Gabas ta Tsakiya a yayin jawabin da ya a gaban Majalisar Dokokin Isra'ila albarkacin sakin mutanen da Hamas da ya garkuwa da su a zirin Gaza da kuma tsagaita wuta a yankin na Falasɗinu. Trump ya ce wannan mataki da aka kai ba wai kawai ƙarshen yaƙin Gaza aka kawo ba, har ma da kawo ƙarshen zaman ɗarɗar, sannan kuma hakan zai zama ɗan ba kan zaman lafiya da jituwa masu ɗorewa a tsakanin Isra'ila da al'ummomin ƙasashen yankin Gabas ta Tsakiya baki ɗaya. Shugaban na Amurka da takwaransa na Masar Abdul Fattah al-Sisi za su jagoranci taron ƙasa da ƙasa kan makomar zirin Gaza da za a gudanar a Sharm el Sheikh, wanda shugabannin ƙasashen Larabawa da na Musulmi aƙalla 20 da kuma sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya za su halarta. Sai dai ƙungiyar Hamas da kuma ƙawarta Iran sun sanar da cewa ba za su halarci taron ba da shugaban Falasɗinawa Mahmud Abbas zai kasance babban baƙo, yayin da shi ma Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ba zai samu isa gurin taron ba. Shugaban Amurka Donald Trump ya ce abu ne mai kyau da za a yi da zai yi armashi idan har Iran ta kawo ƙarshen zaman doya da manja da ta jima tana yi da makwabciyarta Isra'ila. Da yake jawabi a gaban Majalisar Dokokin Isra'ila, inda ya karɓi lambar yabo bayan ƙoƙarinsa na ganin an sako Isra'ilawan da Hamas ke garkuwa da su, Trump ya bayyana cewa la'akari da yadda ake cewa Iran ta ji a jikinta, ya ɗiga ayar tambaya kan cewa matakin bai cancanta ba kuwa, domin dai a cewar ta Trump, Iran tana ji a jikinta yanzu haka kuma tana neman duk wata kafa ta sasantawa da Isra'ila. A cikin wani kakkausan lafazi, shugaban na Amurka Donald Trump ya shaddada cewa a shirye suke a yi sulhu idan har Iran ta kintsa domin kawo ƙarshen rikice-rikice a yankin Gabas ta Tsakiya, inda Tehran ke ɗaurewa 'yan ta'adda gindi. Ana shan labaran ne daga nan sashen Hausa na DW. Hukumar leƙen asiri ta Jamus ta yi gargaɗi a game da Rasha a Litinin ɗinnan kan cewa a shirye Moscow take ta shiga rikicin soji kai tsaye da ƙungiyar tsaro ta NATO, barazanar da ka iya faruwa kafin shekarar 2029. A lokacin da yake wannan gargaɗi a gaban Majalisar Dokoki ta Bundestag, shugaban hukumar leƙen asirin Jamus Martin Yaga ya ce Rasha ta yi imanin cewa za ta iya faɗaɗa tasirinta zuwa yammacin Turai domin ya koma dogaro da ita. Kuma domin cimma wannan buri, Moscow ba za ta yi ƙasa a gwiwa ba wajen shiga rikicin soji kai tsaye da NATO. Mr. Yaga ya kuma ƙara da cewa bai kamata ƙasashen Turai su kwanta bacci ba, domin da kowane lokaci Rasha na iya ƙaddamar musu duba da babin da aka shiga a halin yanzu. Wannan gargaɗi na zuwa ne a daidai lokacin da take-taken Rasha ke ƙara fitowa fili, musamman kutsen da ta yi wa sararin samaniyar wasu ƙasashen Turai da jirage marasa matuƙa, ciki har da Poland da Jamus, lamarin da ya kai ƙungiyar NATO ga yi mata wato ƙwaƙwaran kashedi, amma kuma ta yi kunnen ƙashi. Tsohon shugaban ƙasar Faransa Nicolas Sarkozy zai san makomarsa a wannan Litinin, inda ya kai kansa a gaban kotu. Masu aiko da rahotanni sun ce Sarkozy da kotun ƙoli ta birnin Paris ta yanke wa hukuncin ɗauri zai je gaban alkali tare da sanin a wani gidan yari zai kasance da kuma ranar da zai kai kansa gidan wakafin. A ƙarshen watan jiya ne dai wata kotu a Faransa ta yanke wa Nicolas Sarkozy ɗaurin shekaru 5 a gidan yari, Bisa samunsa da hannu dumu-dumu wajen karɓar kuɗin yaƙin neman zaɓe daga gwamnatin Muammar Gaddafi na ƙasar Libya don samun ƙwarin gwiwar lashe babban zaɓe na shekarar 2007. Sai dai Sarkozy ya musanta laifin da kuma tuhume-tuhumen da kotu ta yi masa, yana mai cewa an yi masa hukunci ne na rashin adalci. To ƙarshen labaran kenan a halin yanzu.
Wanda Muhammad Tijjani Hassan ya fassara ya kuma karanto mana daga nan sashen Hausa na DW.
DW harkokin yau.
To a cikin harkokin namu na yau za a ji yadda matsalar yunwa ke ƙara ƙamari ke ƙara zama barazana ga mutane da dama a yankin zirin Gaza na Falasɗinu game da wasu ƙasashe da ake samun rikice-rikice na duniya. A fagen shirye-shirye muna tafa da shirinmu na labarin wasanni da kuma shirin mutum da duniyarsa. Amma kafin mu je gare su za mu ɗauko tushen rahotanninmu daga Jamhuriyar Kamaru bayan kammala babban zaɓen shugaban ƙasa. Biyo bayan tarzoma da ta ɓarke a Garuwa, mahaifar guda daga cikin waɗanda aka fafata da su a zaɓen na Kamaru, Issa Tchiroma Bakary, ɗazu-ɗazun nan kafin shigowa ta nan ɗakin yaɗa labarai daga nan Bonn na tattauna da wakilinmu Mamadu Danda don jin halin da ake ciki.
Eto zanga-zanga da aka yi kafin rufe rumfunan zaɓe ne, yayin da shi ɗan takara Issa Tchiroma ya samu labari akwai ƙarancin takardunsa, ƙuri'unsa kenan, a wani rumfar zaɓe. Ya je yana dawowa ne sojoji suka kewaye shi, suka nemi da su tafi da shi. To amma ba su yi nasara ba. Yanzu haka birnin Garwa ana zaune lafiya lau, ba komai, ba matsala, ba damuwa.
To shi madugun adawan Tchiroma Bakary wani hali yake ciki a yanzu?
Eh to kinga sun nemi su kama shi, amma su waɗanda suke kula da shi, suke kare shi, sun yi dabara sun tafi da shi. Yanzu haka yana gidansa, lafiyan shi lau.
A Garwa a cikin gari akwai 'yan sanda ko jami'an tsaro da suke kwantar da tarzoma domin tabbatar da cewa komi ya lafa?
Eh, tun kamun zaɓen ma ya iso an saka sojoji suna zazzagawa cikin gari saboda gudun irin wannan abin. To amma da zaɓen ya wuce yanzu shekan mararraba mararraba ne za a samu sojoji suna nan, wanda suke yawo kama gaskiya yanzu babu, saboda babu wani tashin hankali a yanzu haka birnin Garwa bayan abin da ya faru jiya.
A jiya ɗin an yi batun cewa an samu asarar rayuka da kuma ƙona motoci.
Gaskiyar magana ita ce an ƙona motan sojoji garin jifa, kuma an jima wasu rauni, amma rasa rayuka babu. Ko motan kafar watsa labarai ma na gwamnati na jihar Arewan, motan ma an fasa masa madubai, an fasa abin ɗaukan hotonsu, sannan kuma an ƙwace ma mai ɗaukan hoton wayarsa kafin su samu su shiga motan su tsere.
Mamadu Danda, ma'aikatar cikin gida ta yi gargaɗin cewa duk wanda ya yi saurin sanar da sakamakon zaɓe za ta ɗauki tsatsauran mataki a kan shi. Ko wannan yana da nasaba da abin da ya samu da shi madugun adawa?
Faɗin cewa duk wanda ya ba da sakamakon zaɓe, ai tun lokacin da aka fara yaƙin neman zaɓe ya yi wannan gargaɗin, sake dawowa ya kai. Abin doka yake so a biya ka doka ta tanada kada wani ya ba da kuma ce ya bayyana sakamakon zaɓe a sai an jira hukumar zaɓe ta haɗa duk jimillar zaɓen ta tura ga kotun koli, kotun koli su ne za su bayyana ga yanda abun ya gudana.
To amma yanzu haka 'yan adawa na cewar shi Issa Tchiroma Bakary shine ya lashe zaɓe a nan Garwa.
Haka ne, ba ma Garwa kaɗai ba, saboda duk inda waɗanda suka kisan waɗanda aka tuttura wakilan FSNC wanda suke cikin ofisin zaɓe, duk wanda aka kammala sai su ɗau hoton wannan sai su yada. Da a nan ne aka samu lissafin yawan ko a ina aka ɗauki kowane ofishi, an san daidai gwargwado yawan mutanen da suka zaɓi kowane ɗan takara.
A hukumance kana ganin zai kai yaushe kafin hukumar zaɓe ta sanar da wannan sakamakon da ake jira?
Eh, kamar yadda doka ta tanada, sati 2 ne aka bayar daga zaɓe, wato kwanaki 15, kamun nan da sati 2 za mu samu sakamakon zaɓen.
Wakilin DW Hausa kenan Mamadu Danda daga Garwa a game da zaɓen shugaban ƙasa da aka gudanar a Jamhuriyar Kamaru. Yanzu kuma za mu je tarayyar Najeriya, inda ƙungiyar malaman jami'o'in ƙasa ta tsunduma wani sabon yajin aiki na tsawon makonni 2 saboda zargin saba yarjejeniyoyin da suka cimma da gwamnati, a yayin da gwamnatin ke barazanar amfani da tsarin nan na ba aiki ba biyan albashi wanda zai dagula musu al'amura. Wakilinmu da ke Abuja, Uwais Abubakar Idris, ya aiko mana da wannan rahoton.
Ɗaliban jami'in gwamnati a Najeriya sun wayi gari ne cikin wani zagaye na yajin aiki da ƙungiyar malaman jami'oi ASUU ta sanar, inda mambobinta suka daka yaji suka sha tare da janye dukkanin harkoki da suka shafi koyarwa da ma sauran ayyukan da suke yi a jami'o'i. Bukatu ne dai har guda takwas da ƙungiyar ke zargin gwamnatin ta gaza cika mata bisa yarjejeniyar da suka cimmawa tun a shekara ta 2009, da suka hada da biyan bashin alawus alawus da kuɗaɗen gudanar da jami'o'in wanda ake tajan kafa a kansu. Mr. Chris Piwuna shine shugaban ƙungiyar malaman jami'o'i ta Najeriya ASUU.
All branches of ASUU are here.
Ya ce mun baiwa daukacin sassan ƙungiyar malaman jami'o'i da su dakatar da dukkanin ayyukansu tare da tsunduma cikin yajin aiki farawa daga Litinin 13 ga watan nan, kamar yadda muka amince a taron majalisar zartaswanmu.
As we had agreed in NEC.
Yajin aikin da ya katse hanzarin ɗalibai da dama da ke tsakiyar karatunsu, waɗanda suka bayyana yadda lamarin ya same su bagatatan.
Son zuciyan malaman ne, mafitansu kawai suke dubawa ne, da an yi abu kaɗan su ce yajin aiki, yajin aiki, yajin aiki.
Gaskiya gwamnati da ASUU su lura da cewa yajin aikin ya fi cutar da mu ɗalibai kuma yana janyo tsaikon gama karatu.
A zahirin gaskiya ina goyon bayan malamaina akan wannan yajin aiki da suka tafi akan haƙƙoƙinsu da gwamnati ta riƙe ta ƙi biyan su.
Yajin aiki dai na kawo tsaiko ga ɗaukacin harkar karatun boko a Najeriya, musamman a jami'o'in gwamnati, a daidai lokacin da ake ƙoƙari na farfaɗo da maido da darajar ilimin. Farfesa Hussaini Tukur ƙwararren malami ne kuma masani a fannin ilimin boko.
Akwai karyewar shi tsarin ilimi gaba ɗaya. Yanzu a jami'o'in Najeriya ba yadda za a yi ka je ka samu ana karatu bai ɗaya, cewa zangon karatu ya kama a ce daga wannan watan zuwa wancan kowanne na yin irin nasa ne. Sannan kuma shi kanshi ilimin, wato ingancinta ya karye, domin ƙasashe da dama saboda yajin aikin da ake ta yi a Najeriya ba sa kallon takardar da ake bayarwa na shaida na gama ilimi da daraja. Idan ka duba ita kanta al'umma, idan aka ce yara suna gida, a maimakon hankalinsu ya koma ga neman ilimi, hankulansu zai koma na wasu abubuwa, musamman irin na social media, abubuwa dai na aikata laifuffuka da sauransu.
Malaman jami'o'in gwamnati a Najeriya sun daɗe suna daka yaji su sha, domin daga shekarar 1999 sau 11 suna shiga yajin aiki zuwa yanzu. Mafi muni shine wanda suka yi a shekara ta 2020, inda suka kwashe kwanaki 275 suna yajin aiki. Dr. El Harun Muhammad, masanin tsare-tsare da ci gaban ƙasa, ya bayyana dalilan da ke tilasta shiga yajin aiki a tsari na karatun jami'o'i a Najeriya.
Yarjejeniya ne ake zama a yi da gwamnati cewa za a biya haƙƙoƙin ma'aikata, za a gyara wuraren karatu. To sai zamana ba za a yi su ba.
Ana tsoron dagulewar lamurran saboda barazanar da gwamnatin Najeriya ta yi na amfani da tsarin nan na ba aiki ba biyan albashi. Uwais Abubakar Idris, DW Hausa, daga Abuja, Najeriya.
To ma sauraro, waɗannan rahotannin dai na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW a cikin shirinmu na rana tare da ni Binta Aliyu Zurmi. Kuma za a iya kasancewa da wannan shirin kai tsaye a shafinmu na YouTube DW Hausa da shafinmu na Facebook DW Hausa, gami da babban shafinmu na intanet dw.com/hausa. Kafin shirin ya ci gaba, bari mu ɗan numfasa. To Madalla. A jamhuriyar Nijar, babbar ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa ta bayyana damuwarta dangane da yadda matsalar rashin samun albashin ma'aikata a kan lokaci ke ƙara ƙamari a ƙasar, da kuma yadda ma'aikata da dama ke rasa ayyukansu sakamakon yadda a baya-bayan nan ake yawan samun mutuwar kamfanoni da masana'antu. Ƙungiyar ƙwadago ta yi kira ga gwamnati daga gaggauta ɗaukar matakan shawo kan waɗannan matsalolin domin kaucewa duk wani saɓani a tsakaninsu. Wakilinmu a Yamai, Gazali Abdu Tasawa, na da ci gaban wannan labarin.
A cikin wata sanarwa ce da ta fitar a ƙarshen mako, babbar ƙungiyar ƙwadagon ƙasar ta Nijar ta CDTN ta nuna damuwarta tare da yin hannunka mai sanda ga gwamnatin mulkin sojan ƙasar, dangane da yadda ta ce sannu a hankali matsalar jinkirin biyan albashin ma'aikata ke ƙara ƙamari a ƙasar. Kazalika ƙungiyar ta koka dangane da yadda ta ce ma'aikata da dama ke rasa ayyukansu sakamakon durƙushewar waɗansu masana'antu da kamfanoni a ƙasar da ke da nasaba da matsalar tattalin arzikin da ƙasar take fama da shi. Kamar da yadda Malam Loli Isufu, ɗaya daga cikin shugabannin ƙungiyar ta CDTN, ya yi ƙarin bayani.
Matsala ta fara ita ce wannan leti da maga an fara samu bisa biyan albashi na ma'aikata. 'Yan dindindin zancen da nake muka, waɗanda ke ɗauka albashinsu a cikin wannan banki wadda aka ce ma BOA, da daman su har yanzu ba su samu albashin watan Satumba ba. 'Yan kwantaragi su ba mu a zancen su, tunda da daman su ba su samu ma albashin su na watan Ogista ba. Matsala ta biyu ita ce wasu kamfanoni da wasu ma'aikatu da muka ga suna daɗewa inda ma'aikata sun shiga cikin rashin aiki. Kenan ya kamata gwamnati dole ta tashi da kwana domin waɗannan matsaloli ta san dubarar za ta yi ta samu ta magance su.
To sai dai wasu 'yan Nijar ɗin na ganin fa ya kamata ƙungiyoyin ƙwadago su ƙara haƙuri domin kaucewa baiwa makiya damar tayar da hargitsi a Nijar da mayar da hannu agogo baya a game da ƙoƙarin da ƙasar take na samun cikakken 'yancin kanta. Malam Kabiru Isa, wani ɗan fafutuka a Nijar, na daga cikin masu irin wannan ra'ayi.
Duk ƙasar da a cikin yanayi irin wanga na zama ƙasa, ana yaƙi da ta'addanci a cikin ƙasa, ana kokowa tsaro ya tabbata a cikin ƙasa, to ba lokaci ne ba wanda wani gungun ma'aikata zai samu ya hiddo wata sanarwa wadda take tana tamka da hargitsi ko kuma tana neman ta jawo tashin hankali. Kenan ya kamata sandika ta diba ta san cikin yanayin da ake ciki, yanayi na neman yancin kai. Shugaban kasa General Abdurrahman Tchiani ya ce lalle za a fuskanci wasu matsaloli, to amma mutane ya kamata a ce sun yi hankuri. Da ai idan ka ɗauki tarihin wannan ƙasar tamu, akwai lokacin da an ka taɓa wata 9 babu albashi. Wannan lokaci ya wuce ya koma tarihi.
Sai dai Malam Idar Algabi, wani ɗan fafutuka da ke adawa da mulkin soja a Nijar, na ganin halin da ma'aikatan kwadago da ma sauran 'yan Nijar suka shiga a yau alama ce ta, a cewarsa, kasawar gwamnatin mulkin sojan ƙasar.
Waɗanda suka yi wanga juyin mulki suka ɗauki lehi duka na ƙasa, suka ɗora ma 'yan siyasa shi, suka ɗora ma demokrasiya shi. Yau 'yan ƙasa kowa ya ji a jikin shi. Ƙasa ta mu ta shiga cikin mawuyacin hali, matasa babu aiki, waɗanda suke da aiki ma suna nan suna rasa shi, masu aikin ma an kasa biyan su albashin su a lokaci. Kenan waɗanda kungiyoyi ko sai dai ta wadda ta kawo kukanta, ni a nawa gani sun ma jima da ba su ga kukansu. Yau kungiyoyi ya kamata su yi aikin da aka san su da shi, su yi kokowa saboda na ƙara hakkin militan insu, ba su zo ba suna ma gwamnatin ga na sojawa ladabi saboda su dan samu wani abu.
Ƙungiyar kwadagon ta CDTN ta kuma nuna damuwa kan yadda ta ce tsadar rayuwa da ƙarancin wasu kayayyakin masarufi da ake fuskanta a ƙasar ke ƙara jefa 'yan ƙasa a cikin mawuyacin halin rayuwa. Sai dai ta ce a shirye take ta hau teburin tattaunawa da gwamnati domin fahimtar juna a game da duka waɗannan matsaloli da suka dabaibaye ƙasar ta Nijar. Gazali Abdu Tasawa, DW Hausa, daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
To duk da cewar an samu nasarar daƙile yunwa da adadi mai matuƙar yawa tun daga shekarar 2005, amma har yanzu matsalar tana barazana ga mutane da dama a yankin zirin Gaza na Falasɗinu game da wasu ƙasashe da ake samun rikice-rikice na duniya. Kamar yadda za a ji a cikin wannan rahoton da Suleiman Babayo ya haɗa mana.
Sakamakon yarjejeniyar zaman lafiya da ta fara aiki tsakanin Isra'ila da mayaƙan Hamas na yankin zirin Gaza na Falasɗinu, an samu wata ƙungiya mai yaƙi da yunwa ta duniya da ake kira Welthungerhilfe, wadda ta bayyana shirin taimakon mutanen yankin zirin Gaza da yunwa ta tagayyara. Rikicin na yankin zirin Gaza bayan hare-haren mayaƙan Hamas kan Isra'ila ya kasance ɗaya daga cikin manyan bala'o'i da duniya ta fuskanta.
Kana ga kuma rikicin da ke ci gaba da faruwa a ƙasar Sudan. A gaba ɗaya duniya kimanin mutane miliyan 2 suke fuskantar barazanar yunwa. Zuwa shekarar da ta gabata ta 2025, yaƙe-yaƙe da rikice-rikice sun haifar da matsalolin abinci, lamarin da ya shafi kimanin mutane miliyan 140. Tun daga shekara ta 2005, cikin shekaru 20 da suka